موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Jiya ina kan ta'aliki akan wannan hadisi.
Na'am.
Na umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa yu'minu bi wa bima ji'tu bihi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Hadisi ne wanda a yau yana daga hadisan da maƙiya musulunci suke fakewa da shi, suke ƙazabce-ƙazabce ga addinin musulunci, suna baƙin fenti ga addinin musulunci cewa addini ne na ta'addanci, addini ne na rashin imani, addini ne na kashe-kashe. Suna masu fakewa da ire-iren wannan hadisi, suna cewa ba gashi nan ba abin da ake faɗa a addinin naku, umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun shaidar cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, su ba da gaskiya da ni da kuma abin da na zo da shi na Alƙur'ani. To kamar da na fara bayani jiya, wasu daga musulmi a ƙoƙarinsu na su kare musulunci, garin gyara sai suka yi wata ɓarna. Nan da nan sai suka ga me za su yi, to ai maza maza a ƙaryata wannan hadisi da shi da duk irinsa irinsa da suka zo daga hadisan Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Da haka nan da nan kurin aka make waɗannan hadisai, aka raɗe su, aka ce ƙarya ake wa manzon Allah.
Ya salam.
Sayyidina Rasulullahi, wa ma arsalnaka rahmatan illa lil alamin, ya za a yi manzon Allah ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah? Ta yaya haka za ta yi? Kamar da kuma na fara gabatarwa tun ajiya, kuma ba tun ajiya ba, akwai hanya mai arha in za ka kare musulunci, akwai kuma hanya mai tsada. Hanya mai arha ita ce wannan da kaga hadisi kurin ba ta sabbati, ba ta haƙuƙi, ba ta akudi, ba ta bayyuni, kurin sai ka ce a ƙarya ake manzon Allah. Shikenan a ganin ka musulunci ya huta, kowa ya huta. Amma kullum abin da nake faɗa, duk abin da za a jawo a hadisin shugaba a birnin musulunci da shi, to su masu sukan musuluncin akwai kuma daga Alƙur'ani kwatankwacinsa wanda suna sukan musulunci da shi.
Shi kuma ya za a yi mara?
Shi kuma ya za a yi da shi? Idan nan da nan mun bi hanya mai arha, mun ƙaryata hadisi, mun kore shi, mun ce ƙarya ake wa shugaban. Yanzu kamar ayoyin da na jawo jiya, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillahi. Me bambancin wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillahi, ko wa yakuna ad-dinu kulluhu lillahi? Me bambancin wannan da umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah? Me bambanci? Kwabo da kwabo. Abinda hadisin ya ce shi ayar ta ce. Fa in tawallaw fakhuduhum waqtuluhum haythu wajadtumuhum wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira. Fa idan salakha al-ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum Wa khudhuhum wahsuruhum waqu lahum kull marsadin. Me bambancin wannan da umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah? Lafazin ma da aka yi amfani da shi ayoyin ya fi na hadisin ƙarfi. Yanzu wannan ayar, faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum waqudu lahum kull marsadin, wannan lafazin ya fi ƙarfi, ya fi tsanani, ya fi kaifi daga lafazin umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah.
hatta yashhadu Na'am.
Da aka yi ta wannan aya har suke kiranta da ayatul saifi, kuma suka bi mahasinu da manaƙibu na addinin musulunci da dama. Alkamalu lillahi, ba da tasabbuti ba, ba da tahaqquqi ba, suka yi garajen suka shashafe ayoyi da dama, suka sharɓe ayoyi da dama na Alƙur'ani da da'awar cewa ai ayatul saifi ta shafe. Inda duk Allah ya bayyana da adalci ga al'umma, ga bayinsa musulmi da wanda ba musulmi ba, zai ce ayatul saifi ta shafe. Inda duk Allah ya nuna addinin musulunci addini ne na zaman lafiya, addini ne na lumana, sai malamai su ce ai ayatul saifi ta shafe. To jiya na fara ja muku cewa a wannan mas'ala ta batun yaƙi ko kashe kafirai ko mushrikai, ba ma ayatul saif ba, ita kanta suratul tauba din baki ɗaya bata zo da wani sabon hukunci a wannan mas'ala ba. A wannan mas'ala ta babin jihadi, ta babin ƙitali, ba wani sabon hukunci wanda ayatu wato suratul tauba ta zo da shi wanda babu shi a sauran surori da suka gabace ta. In akwai shi, hukunci ne ƙwaya ɗaya, wanda kuma kamar jiyan na faɗa nake ce muku malaman masu hankalinsu ba kan wannan ya kawo ba. Ayatul Baqara, Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa: wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Allah yana cewa ku yaƙi a cikin inganta tafarkin addinin Allah da inganta shi da kare shi, to ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku. Kuma Allah ya ce wala ta'tadu, kakku shishigi. Me yake nufi da kakku shishigi? Wato kar ku yaƙi waɗanda ba su yaƙe ku ba. Qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, ku yaƙi masu yaƙar ku. Amma wala ta'tadu, kar ku yi shishigi, kar ku wuce gona da iri. Me ya wuce gona da iri? A yaƙi waɗanda ba su yaƙe mu, mu yaƙe su. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Su waɗanda suke yaƙar taku har yaƙi ya ɓarke tsakaninku da su, to waqtuluhum haythu saqiftumuhum, inda duk kuka yi arangama da su ku karkashe su. Su suwa?
Allazina yuqatiluna.
Waɗanda suke yaƙar taku. Wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, ku fidda su irin yadda ku ma suka fidda ku da gidaddajinku. Ba kuna Maka ba? An haife ku a Makka? Kaka da kakanni ta ƙarfin tsiya suka dinga ɗanɗana muku azaban na kura sai da kuka gudu kuka bar Makkan. To irin yadda suka fidda ku daga mahaifarku, kuma in kuka samu dama ku kore su daga mahaifarsu, ku fidda su. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Kuma ai fitinar ma da suke akanta ta shirka da Allah ita ce ma mafi muni, mafi tsanani a wajen Allah. Wala tuqatiluhum inda al-masjidil harami hatta yuqatilukum fihi. Kar ku yaƙe su a masallaci mai alfarma, wato a harami, har sai sun yaƙe ku a cikin harami. Fa in qataluukum faqtuluhum.
In suka yaƙe ku a harami, to kar ku ce nan harami ne, a'a, kuma yadda martani ko da a cikin haramin ne, su ma ku yaƙe su hatta a haramin in sun yaƙe ku a cikin haramin. Kadhalika jazaa'ul kafirin, irin haka sakamakon kafirai yake, masu ta'addanci ga bayin Allah, masu imani da Allah da ma'aikin Allah. Fa in intahu fa inna Allah ghafurur rahim. In sun hanu gabaran wannan ta'addancin da suke ga musulunci, ga ku musulmi, to inna Allah ghafurur rahim, Ubangiji mai yawan gafara ne ga bayi, mai yafiya gare su. Intiha'in nan ko ta kan sulhu, intiha'in nan ko ta kan imani, intiha'in nan ko ta kan bayar da jizya. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillahi. Idan yaƙi ya ɓarke tsakaninku da waɗanda suke yaƙin nan naku, to ku yi ta yaƙarsu, kar ku ajiye makami, kar ku kwance ɗamara, ku yi ta fafatawa da su hatta ya kuna dinu lillahi, hatta la takuna fitnatun, har sai babu sauran fitina, wato har sai ya zama shirka ba ita ce da sai ɗara ba, har sai an gusar da sai ɗara, wato shirka, yanda za ku iya zama ku yi addininku na musulunci lami lafiya cikin kwanciyar hankali, cikin ruwan sanyi, salin alin. Amma kar ku zo ku yi rabi da rabi, su far muku, su haike muku da yaƙi, sannan ku tashi kuna kariya, sannan kuma ko ku da gare ku ku gajiya, ku kasa ci gaba da yaƙin, ko kuma su su yi ƙoƙarin su yi muku burin-burin, su lallaɓa ku saboda su sake muku wani mummunan shirin a nan gaba, su yi muku kwaf ɗaya. A in aka soma yaƙin ya ɓarke tsakaninku da su, to ba za ku tsaye da yaƙi ba, wala ta kan jizya, wala ta kan sulhu, ta kan abu guda ne kurin, sai dai su imani. In ba su imani ba, to hatta la takuna fitnatu, sai ya zama babu sauran sai ɗara ga fitina su ta shirka, yanda idan an tsayar da yaƙin ba za su sake samun wani ƙarfi su zo su takura wani musulmi ko su musguna wani musulmi ko su hana ku iyar da saƙon Allah ba tabaraka ta'ala. Shine hatta la takuna fitnatu. Ba wai za ku yi ta ne ku yi musu ƙare dangi har sai an daina shirka a bayan ƙasa ba. Allah bai shirya haka ba. Allah bai shirya za a daina shirka a bayan ƙasa ba. Fa in intahaw fala udwana illa ala zalimin. In suka hannu kuma ya zama kun ci lagonsu, kun ci ƙarfinsu, irin yadda ba za su sake samun damar mamaye ku da fitinarsu ta shirka, su hayyace ku, su hana muku bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to fala udwana illa ala zalimin. To babu kuma ci gaba da yaƙi. Ci gaba da yaƙi a wannan yayi ya zama shishigi, kuma ba a shishigi sai ga azzalimi, wanda kuwa an ci lagonsa, an ci ƙarfinsa, ya saduda, ya miƙa wuya, to wannan babu wani zalunci kuma a wannan lokaci a tare da shi. Kun kiyaye wannan ayoyi na Baƙara?
Na'am.
To kwatankwacin su haka suka zo, wannan saƙon irin yadda ya zo a Baƙara haka ya zo a cikin Nisa'u. Bayan Nisa'u kuma zan tafi kan Ma'idar. Yadda saƙon da ya zo a Baƙara ya zo a Nisa'u, haka ya zo a Ma'ida, haka ya zo a Tauba. A Nisa'u Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa: waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a fala tattakhidhu minhum awliya hatta yuhajiru fi sabilillahi fa in tawallaw fakhuduhum waqtuluhum haythu wajadtumuhum wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira illa alladhina yasluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun aw ja'ukum husirat suduruhum an yuqatilukum. Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa in suka ba da baya Suka niƙa ta a cikin kafircinsu da zaluncinsu, suka haike muku, to fakhuduhum, ku danƙe su, waqtuluhum, ku kashe su, haythu wajadtum, inda duk kuka same su. Wala tattakhudhu minhum waliyan wala nasira, kakku riki wani basake ciki a cikin su, kar kuma ku riƙi wani mataimaki daga gare su. Illa alladhina yasluna ila qaumin bainakum bainahum mithaqun, sai waɗanda daga cikin su suka ruga suka je suka fakke a wajen wasu jama'a waɗanda kuna da alƙawarin amana tsakaninku da su. Da suka zo suka haike muku da yaƙin, to kuma sai Allah ya sallada ku a kansu, kuka fata-fata da su. Da haka suka tarwatse. Daga cikin wanda suka tarwatse ɗin, wasu suka je suka gudu suka fake zuwa wasu kafiran da kun ƙudura alƙawarin amana tsakaninku da su. To in suka je suka fake zuwa ga waɗannan, to kar ku je ku ce sai kun bi su har wajen waɗancan ɗin, kun je kun bi diddigin su, kun gama da su. Shine ce illa alladhina yasluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaqun aw ja'ukum hasirat suduruhum an yuqatilukum, ko kuma waɗanda a rundunar kafiran ne amma su ba su da ra'ayin su yaƙe ku, da kafin yaƙin ya ɓarke tsakaninku da su sai suka wuf suka zaro jiki, suka kawo jiki wajenku, suna fargabar, suna razanin yaƙin da zai ɓarke tsakaninku da su. To sai suka yi maza maza suka yi riga malam masallaci kafin yaƙin ya ɓarke, suka zo wajenku suka nemi aminci, suka bayyanar da cewa to fa su wannan yaƙi fa da za a yi da mutanensu fa babu hannunsu a ciki, babu goyon bayansu a ciki. Su ma Allah ya togace waɗannan ya ce to ban da su su ma. Aw ja'ukum hasirat suduruhum an yuqatilukum aw yuqatilu qaumahum. Ba sa so su yaƙe ku, kuma ba za su iya yaƙar mutanen nasu ba. Daga su suna son su zama ‘yan ba ruwansu. To su ma waɗannan waɗanda suka zo suka janye daga cikin mutanensu, suka yi muku alƙawarin ba za su taimaki mutanensu ba, amma kuma ba za su taimake ku ku yaƙi mutanensu ba, su za su ja gefe guda ne su zama ‘yan ba ruwansu. To Allah ce su ma kar ku taɓa su. Walau sha Allahu la sallatahum alaikum falaqatalukum. Su masu wannan ‘yan ba ruwan mu ɗin, da Allah ya ga dama su ma ɗin sai Allah ya ƙarfafa zukatansu. Ai wani nau'i ne nasara na nasara, kafin yaƙin ya ɓarke tsakaninku da maƙiyan naku, ya zama daga cikinsu a samu wani yanki su ɓalle, Allah ya razana su cewa su ba sa son yaƙin da ku. Da Allah ya ga dama su ma sai ya tsaurara zukatan nasu a kanku, sai su taimaki mutanen nasu su yaƙe ku. Fa in itazalukum falam yuqatilukum, in suka janye muku ba su taimaki mutanen sun yaƙe ku ba, su je cikin su, ba su shiga cikin ku sun yaƙi mutanen su ba, wa alqaw ilaykum salama, suka nemi sulhu da ku, fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila. Mushrikan ne fa. Kaga dan me ake yaƙin? Saboda shirka ake yaƙin kenan? Ai ko sun fito sun ce ba za su yaƙi mutanen su ba, za su yaƙi musulmi ba, ai suna nan dai mushrikan. Amma Allah ya ce fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila. Fa in i'tazalukum falam yuqatilukum wa alqaw ilaykum assalama fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila. Satajiduna akharina yuriduna an yamanukum wa yamanu qawmahum kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha fa in lam ya'tazilukum wa yulqu ilaykum assalama wa yakuffu aydihim fakhuduhum waqtuluhum haythu thaqiftumuhum wa ulaika ja'alna lakum alaihim sultanan mubina. Za ku samu wasu daga cikin su rundunar kafiran Dan suna son su amince janibinku, samu amana daga gare ku, kuma su samu amana daga mutanensu, suna inda inda, suna ransu tana kaiwa tana komowa. Duk yayin da aka mai da su zuwa fitina, wato tawagarsu ta kafirci, to urkisu fiha, sai su rubta a ciki. To waɗannan masu inda indan, su ba ga can ba, su ba ga nan ba, kuma su ba su samu ƙarfin gwiwa su zo su nemi alƙawarin amana da gare ku ba. To ire-iren waɗannan, fa in lam ya'tazilukum, in ba su janye gefe guda yanzu suka janye gabaran taimakon mutanen nasu ba, wa yulqu ilaykum salama, suka zo suka tabbatar muku da aminci da sulhu tsakaninku da su, wa yakuffu aydihum, ba su kame hannunsu gabaran taimakon rindinar kafiran ta mutanensu ba, fa khuduhum, to su ma ku danƙe su.
Sun zama su.
A suka yi baya-baya, suna cikin rundunar kafirci, amma suka yi baya-baya, ba su fito gaba-gaba wajen yaƙi ba, amma sun dafa, sun taimaka, sun ba da gudunmawa. To Allah ya ce to su ma waɗannan kar a ƙyale su, fakhuduhum, ku danƙe su, waqtuluhum haythu thaqiftumuhum, inda duk kuka cin masu ku kashe su. Wa ulaika ja'alna lakum alaihim sultanan mubina. Waɗannan mun sanya muku tafarki na wato halaccin Kashe su gare ku, tafarki wato tsani wanda yake ko tafarki wanda yake bayyananne.
Ya kasu. Akwai hujjar ya kasu.
Daga kenan su waye Allah yawa musulmi izinin a wannan sura ta Nisa'u? Su waye Allah ya izinin musulmi su kashe? Irin yanda Bakara ta faɗa, wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum ɗin nan, a nan ma shine aka ce kaga fa in lam ya'tazilukum to qatalukum kenan, ko nasarul ladina qatalukum. Fa in lam ya'tazilukum wa yulqu ilaykum assalama wa yakuffu aydiyahum, to fakhuduhum wa qatuluhum. Amma waɗanda kuma suka janye fa, ba su yaƙe ku ba, ba su taimaki masu yaƙin ku akan su yaƙe ku ba, su ko me Allah yake cewa? Fa in itazalukum falam yuqatilukum wa alqaw ilaykum assalama fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila.
Ba ku da hujja ta ku yaƙe su, babu dalili.
Aka da wace hujja za a yaƙe su?
Babu, Allah bai izini ba.
To mu tafi ita tauba ɗin. Amin. Bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikina fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghayru mu'jizillahi wa anna Allaha mukhzil kafirin. Wa adhanun min Allahi wa rasulihi ila an-nasi yawm al-hajj al-akbari anna Allaha bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu fa in tubtum fa huwa khairul lakum wa in tawallaytum fa'lamu annakum ghayru mu'jizillahi wa bashshiril ladina kafaru bi'adabin alim.
Na'am. Na'am.
Illa alladhina ahadtum minal mushrikina, illa alladhina ahadtum minal mushrikina thumma lam yanqusukum shay'an wa lam yuzahiru alaykum ahadan.
Banda su. Ya Allah.
To waɗannan fa'atimmu ilaihim ahadahum ila muddatihim inna Allaha yuhibbul muttaqina.
Allah fassara mana.
Wannan bara'a da Allah ya ce a sanar, a yi shela, Allah ba ruwansa da mushrikai, manzon Allah ba shi ba mushrikai. Waɗannan mushrikan Allah yake nufi tukuna?
To waɗanne?
Waɗanda suka karya alƙawari.
Na'am, ba duk na duniya ba.
Waɗanda suka karya alƙawari.
Na'am.
Wannan shela da Allah ya ce a yi cewa annallaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, shi ma bari'un minal mushrikina, waɗanne ake nufi?
Waɗanne ne?
Waɗanda suka karya alƙawari.
Na'am.
Saboda me? Saboda ayar da ta zo a gaba.
Na'am.
Saboda ta togaci, ta ce illal ladina ahadtum. Haka ashe nan wannan bara'a da Allah ya saukar daga mushrikai, ba dukkan mushrikai Allah ya saukar da bara'a kansu ba, wato mushrikai da suka karya amana da take tsakaninsu da sayyidina Rasulullahi, mushrikai da suka saba alƙawarin amana tsakaninsu da sayyidina Rasulullahi da rundunar sayyidina Rasulullahi. Amma waɗanda wannan alƙawari na amana ba su karya shi ga abin da Allah ya ce ya fidda su, ba sa da cikin waɗanda Allah ya ce wa adhanun minallahi wa rasulihi ila an-nas yawmal Hajj al-akbar anna Allah bari'un minal mushrikina wa rasuluhu.
Ilan.
Sai Allah ya togace waɗanda ba su kai alƙawarin ba, sai Allah ya ce illal ladina ahadtum minal mushrikina thumma lam yanqusukum shay'an wa lam yuzahiru alaikum. Sai waɗanda suka yi alƙawari da ku daga mushrikai, sannan ba su ware, ba su tauye wani abu na wannan alƙawari naku da su ba, ba su kuma taimaki maƙiyanku da suke yaƙar ku ba a kanku, to waɗannan fa'atimmu ilaihim ahdahum ila muddati, waɗannan ku cika musu alƙawarinsu har zuwa lokacin da kuka yi alƙawarin da su. Ɗan lokacin alƙawari ya cika, in suna son a sabunta musu wani alƙawarin, a sabunta.
A renewal.
In ba sa so, suna ganin wato karansu ya kai tsaiko, suna so su fafata da ku, to a zo a yi fito na fito.
Shikenan. Shikenan, sai a buga.
Inna Allah yuhibbul muttaqina. Allah na son masu tsoronsa, masu cika alƙawari, masu tsare alƙawari. Baya daga tsoron Allah waɗanda suka yi alƙawari da ku kuma ba su karya alƙawarin amana da ku ba, ku haike musu. Wannan baya daga tsoron Allah. Da ka kar ku karya alƙawarin da kuka yi da mushrikan da su ba su karya alƙawarin da suka yi da ku ba. Shi ne a ƙarshe aka ce fa idan salakha lashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum waqudu lahum kull marsadin. Idan watanni masu alfarma suka wuce waɗanda Allah ya haramta yaƙi a cikinsu, wanda su ne Rajab, Dulqa'ada, Dulhijja, Muharram, waɗannan watannin guda su ne al-ashhurul hurum. To idan suka fita, to kafirancan da suka karya alƙawari da ku, to faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum. Waɗannan mushrikai da suka karya alƙawari da ku, ba alce ta istigra'i ba, alce ta ahadi, alce ahadiya. Faqtulul mushrikina alce ahadiya, ba alce ta istigra'i ba.
Allah ya gafarta malam.
Ba cewa ake faqtulul mushrikina ku kashe duk mushrikan da suke bayan ƙasa ba, a'a, waɗannan mushrikai da suka karya alƙawari, suka saba muku alƙawari, to bayan watanni masu alfarma waɗanda Allah ya haramta muku yin yaƙi a cikin sun wuce, to faqtuluhum, faqtulul mushrikina haythu wajadtum, to ku karkashe su inda duk kuka cin masu, su wanda suka karya alƙawari. Wa khuduhum, ku danƙe su, wahsuruhum, ku tsare su, ku sa musu takunkumi, abin da turanci ake cewa embargo. Embargo. Waqudu lahum kull marsadin, ku tsaya musu, ku yi musu kwantan ɓauna a dukkan wata madakata, ku gama da su. Fa in tabu, su ma ɗin an saka tuba daga wannan aika-aika da suka yi ta saba alƙawari, ta kare alƙawarinsu gare ku, wa aqamu salata, to da me za su iya tuba? Da me za su iya tuba? Imani ne a nan. Ɗayan zaɓin ne da aka ba su. Yana da suke kuma zaɓin, akwai zaɓin alƙawarin amana, ko da ba su imanin ba, amma wannan da sharaɗin hatta la takuna fitnatun, sai kun ci lagonsu, kun ci ƙarfinsu, yadda in kun ƙudura sulhun da su, to ba za su komo kuma su yi muku kwab ɗaya ba. Kun gama nakasta su a wannan yaƙi, to a sannan in suka sadu da suka nemi sulhu, to kwa iya sulhu da su, saboda an tumul a alauna. A wannan yanayi kun riga Kun mutsitsike ƙarfinsu, kun ci lagonsu, to babu haufin cewa a nan gaba kuma za su komo su haike muku, su ci ƙarfinku. Ta ana iya sulhu da su, sannan kuma a iya ba su kafa ta kan jizya. Wannan shine sabon zaɓin da Suratul Tauba ta zo da shi. Shine sabon zaɓin da Suratul Tauba ta zo da shi, wanda a waɗancan surorin ba a ba da shi ba, amma an ambace shi a Suratul Tauba. Shine a can in muka tafi aya ta 29, qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum Sabirun.
Sagirun.
Hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sabirun. Sharadin sanda za a iya tsaye da yaƙi a yadda da karɓar jizya kenan. In a fagen yaƙi ne aka yi sulhu da kafiran, aka yi sulhu da mushrikan akan karɓar jizya, to an yadin kuna kan cikar ƙarfinku, su kuma kun gama, kun musu raga-raga, sun yi raɓa-raɓa, ba su da sauran kataɓus. An yadin kuna kan cikar ƙarfinku, kuna kan ganiyarku, wahum sagiruna, su kuma suna cikin cikar ƙasƙancinsu. Kun gama cin lagonsu, kun gama cin ƙarfinsu, kun lallasa su. To menene abin da Suratul Tauba ta zo da shi wanda Baƙara ba ta zo da shi ba? Mu jingine wannan, ai su malaman ba su ambatan wannan, ba ta shi ake ba. Akan batun yaƙin mushrikai, wani hukunci ne Tauba ta zo da shi wanda ayoyin can na Baƙara na ja muku wanda babu shi? Wani hukunci ne Tauba ta zo da shi wanda ayoyin Nisa'u da na ja muku masu maganar yaƙi wanda ba su zo da shi ba?
Kwabo da kwabo.
Da haka me ta yi nasin kenan? Saƙo ne guda shi Allah iyar a Baƙara, shi aka iyar a Nisa'u, kuma shi aka sake iyarwa a ita Tauba. Lafazi ne da usulubi kurin Allah ya sauya, ta'abiri ne Allah ya sauya kurin, amma ba hukunci. Daga babu wani abu da ta zo da shi a fagen yaƙi wanda ya naskin wani abu a cikin Alƙur'ani, babu shi. Don duk abin da ya zo a cikin ayoyin nan da suka yi bayanin hukunce-hukuncen yaƙi a Suratul Tauba, kafin Suratul Tauba ta sauka da shekaru Allah ya riga ya saukar da shi a Baƙara da sauran surorin Alƙur'ani. Bari mu daɗa ɗauko kulasa mai muƙabala. A Baƙara Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. A Nisa kuma sai Allah ya ce fa in i'tazalukum falam yuqatilukum wa alqaw ilaykum assalama fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila. Ba sako guda ne ba wannan?
Sako guda ne.
To a Tauba kuma sai Allah ya ce ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum
awwala marra.
Awwala marratin atakhshawnahum fallahu ahqqu an takhshawhu in kuntum mu'minina. Su waɗannan alladhina nakathu aymanahum in hammu bi ikhrajir rasuli bada'ukum awwala marratin, to qatiluhum yu'adhibhum Allah bi aydikum wa yukhzihum wa yansurukum alaihim wa yashfi sudur qaumin Mu'minin.
mu'minina.
Me bambancin wannan saƙonni da a cikin Baƙara da Nisa'u da Tauba?
Su ne.
A Baƙara Allah yana cewa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, ku yaƙi masu yaƙar ku, wanda naku yaƙin zai zama a cikin kyakkyawar niyya ne ta inganta addinin Allah, saboda kariya za ku yi ga addinin Allah.
Kariya za ku yi ga waɗanda suka imani da addinin Allah. Amma wala ta'tadu, kar ku yi shishigi ku yaƙi waɗanda ba su yaƙe ku ba. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu shishigi, azaba yake musu. Anisa kuma sai Allah ya ce fa in tazalukum, idan suka janye muku ba su yaƙe ku ba. Gashi nan da nasin Alqur'ani ya fassara me yake nufi da ini tazalukum, falam yuqatilukum, ma'ana ini tazalukum kenan, wato ba su yaƙe ku ba. Wa alqaw ilaykum salama, suka nemi sulhu da ku. Fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila, to Allah bai ba ku tafarkin ku yaƙe su ba. Abinda Bakara ta ce ba shine Sa'u ta ce ba. To Tauba, ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum, dan me ba za ku yaƙi mutanen da suka ware alƙawarce alƙawarcen da suka ƙudura da ku ba? Wahammu bi ikhrajir rasuli, suka yi nufin su fidda sayyidina Rasulullahi hatta daga Madinan, sun fidda shi daga Makkan. Madinan ma suka yi ƙulle-ƙulle, suka yi kwance-kwance, suka game baki da na Madinan, kafiran Madinan da na Makkan suka game baki akan hatta Madinan ma sai sun sake fushe shi daga ita. Wahum bada'ukum awwala marratin, kuma su ne fa suka fare ku, suka fara muku, suka fara far muku da yaƙi fa a karan farko fa, ba fa ku kuka far musu ba, su suka fara far muku fa da nassin Alƙur'ani. To dan me ba za ku yaƙe su ba? Atakhshawnahum, tsoron su kuke ji? Wallahu ahqqu an takhshaw in kuntum mu'minina. Allah ya fi cancanta, shi ya cancanci ku tsorata, ba su ba, ba wannan su ba. In kun kasance masu imani da Allah, to ku tsorace shi shi kadai. Qatiluhum yu'adhibuhum Allah bi aydikum, ku yaƙe su, Allah zai sallada ku akan su, za ku ɗanɗan, Allah zai ɗanɗana musu azaba ta hannuwanku. Wa yukhzihim, Allah zai tabar da su, yansurukum alaihim, zai ba ku nasara akan su. Wa yashfi sudura qaumin mu'minina, warkar da kirazan mutane mu'mine waɗanda suka yi shekara da shekaru cikin raɗaɗi, cikin baƙin ciki. Allah zai ɗaukar musu fansa in kuka wato kai kuka mayar da martanin. A wannan karin ku Allah zai ba nasara. Abinda suka yi shekara da shekaru suna ɗanɗana muku azaba da suka jima suna ɗanɗana muku, to Allah zai fanshe muku ita. Kaga kenan Tauba, suwa Tauba take umarnin ayaka?
Waɗanda suka yaƙi mu'mini.
Qauman nakasu aymanahum hammu bi ikhrajir rasuli bada'ukum awwala marratin. Waɗannan su ne waɗanda Tauba take umarnin a yaƙe su. Su ne waɗanda Baƙara take cewa a yaƙa, su ne waɗanda Nisa'u ta ce a yaƙa. To Taubar ma ita ta ce su ta ce a yaƙa. Taubar ma ta ma fi fitowa ɓalo-ɓalo ma a wannan ayar. Allah fito ma da sababin yaƙin ɓalo-ɓalo. Ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marratin. Sababi sabubba ƙwarara har guda uku, kowane ɗaya daga ciki ya isa ya zama yaƙinku da su yaƙi ne na halal, yaƙinku da su yaƙi ne na adalci, yaƙi ne na ramuwa, ba na shishigi ba. In muka sake komawa Baƙara, waqtuluhum haythu saqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum. Ku yaƙe su inda duk kuka, ku karkashe su inda duk kuka tarar da su, ku fashe su ta irin yanda su ma suka fashe ku daga gidaddajin ku, su ma ku fidda su daga nasu gidaddajin. Kaga uqtuluhum haythu saqiftumuhum, sai aka biyar da wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Dama an riga an gabata a farko cewa sun yaƙe ku. Sannan kuma anan kaga aka sake ambata akhrijuhum min haythu akhrajukum. Kaga wani uzurin da wani sababin na biyu aka sake ambata anan. To in mun koma Nisa'u ma abinda zamu tarar kenan.
Fa in lam ya'tazilukum wa yulqu ilaykum assalama yakuffu aydiyahum fakhuduhum waqtuluhum haythu saqiftumuhum. Ku duba ku gani, Bakara ta zo da waqtuluhum haythu saqiftumuhum, Nisa'u ma ta zo da fakhuduhum waqtuluhum haythu saqiftumuhum. Amma su waye khuduhum waqtuluhum haythu saqiftumuhum din? A Nisa aka ce in lam ya'tazilukum wa yulqu ilaykum assalama wa yakuffu aydiyahum. To waɗannan waɗanda ba su yi wannan abun guda uku da Allah ya ambata ba, to su ne Allah a haƙƙinsu Allah yake cewa fakhuduhum waqtuluhum haythu saqiftumuhum. Kamar da a can a Baƙara da aka ce waqtuluhum haythu saqiftumuhum, ai an faɗi sun yaƙe ku, sannan kuma wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, har zuwa ƙarshe.
Duk su suka fara.
In muka komo Tauba, me Tauba take cewa? Faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum. Wannan ba shine daidai da waqtuluhum haythu saqiftumuhum ba?
Daidai yake.
Wanda ya zo a Bakara Ba shine daidai da fakhuduhum waqtuluhum haythu saqiftumuhum ba, wanda ya zo a cikin Nisa'u?
shine. Daidai yake.
To da yaren Tauba kuma aka ce faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khuduhum wa hasuruhum waqudu lahum kull marsadin. To me bambanci? Su waɗannan dai da ita Taubar ta ce faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khuduhum wa hasuruhum waqudu lahum, to su ne waɗanda ta ambaci. Su waye waɗanda ta ambaci wannan a haƙƙin su? Ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marratin. Su ne waɗanda Allah yake cewa faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khuduhum wahsuruhum waqulu lahum kull marsadin.
Ba ta sauya zani ba.
Shine aya take cewa fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa khallu sabilahum inna Allaha ghafurur rahim. Me bambancin wannan aya da umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa yu'minu bi wa bima ji'tu bihi? Me bambancin da faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum waqdu lahum kull marsadin fa in tabu, kaga hatta yashhadu kenan, fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa khallu sabilahum.
Asamu minni dima'ahum.
Illa bi haqqiha. To me laifin hadisin?
Babu.
Ba istigraqi ba ne, ba istigraqi ba ne. Shi ma ahadiya ce wannan alta uqatilan nasa da ma'aikin Allah faɗa, wannan annasa din alce ahadiya, ba ta istigraqi ba. Ba dukkan mutane ake magana ba, wasu mutane ne mu'ayyanai wanda su da aka yi maganar a gabansu sun san da suwa ake. Kuma hasali ma ni ina ganin asalin wannan hadisi asalin hadisi ne wanda aka rubuto shi ga Maulana Maulal Muminina Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu a ranar Khaibar. Wannan hadisin na Sayyidina Ali shine asalin hadisin umirtu an uqatilan nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. A lokacin da Sayyidina Rasulullahi ya danka Sayyidina Ali tuta Khaibar, da ya kama hanya tunkari ya fuskanci Khaibar, ya yi taku ɗaya, biyu, uku, sai ya ja birki, bai waiwayo ba, sai ya kwarma wata tambaya ga Sayyidina Rasulullahi.
Alama za uqatiluhum.
Ya ce, ya Rasulullahi, alama uqatilun nas, alama uqatilun nas. Ko waiwaye bai yi ba, yayi gadu-gadu bisa bin umarnin da aka yi masa. Ya ce, to ya Rasulullahi, alama uqatilun nas. To akan me zan yaƙe su ya Rasulullahi? Me kake so in cimma a yaƙin? So kake in ƙare su daga na farkon su har ƙarshe, In musu ƙare dangi ya Rasulullahi, ko kuwa a'a, akwai wani geji, akwai wata iyaka ta yaƙin nawa da su? Shine ya ce alama uqatilun nasa.
Sadauki.
Shine asalin umirtu an uqatilun nasa. Shine manzo Allah ya bashi amsa yake cewa qatilhum ala an yashhadu, qatilhum hatta yashhadu alla ilaha illallah. Ba kuma qatilhum, qatilin nasa. Yace alama uqatilun nasa, sai sayyidina Rasulullahi ya bashi amsa ya ce qatilin nasa hatta yashhadu alla ilaha illallah wa anni rasulullahi, fa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. Wannan hadisin shine asalin wannan hadisin na Abu Huraira, umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa yu'minu bi wa bima ji'tu bihi. Wancan hadisin na Sayyidina Ali na Khaybar shine asalin wannan. Alama uqatilun nas, sayyidina Rasulullahi ya bashi amsa.
Qatilin.
Qatilin nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah.
hatta Daga kafiran da ake yaƙa kenan.
Da haka waɗannan ya kafiran, shi Sayyidina Ali da ya ce alama qatilun nas, suwa yake nufi? Khaybar, Yahudawan Khaybar. Da haka amsar da manzo Allah ya bashi, qatilin nasa hatta yashhadu Allah ilaha illallah, suwaye annasan? Waɗannan Yahudawan na Khaybar da aka ba wa Sayyidina Ali amsa. Wannan shine asalin wancan.
Sababin nuzuli.
Da haka mutanen mu'ayyanai ne, sanannu ne, Yahudawan Khaybar ne. Amin. Da haka yanzu za ku yarda da ni cewa akan cewa bai kamata musulmi su dinga ci da zuci, su dinga gaggawa, su dinga garaje da an ga hadisi maƙiyan musulunci suna barman musulunci da shi, suna muzanta musulunci da shi, suna wato ƙazafi ga musulunci da shi, shi kenan kuma sai mu hau rawar jiki, mu hau ɓari, sai mu zo kuma da hannunmu sai mu zama kamar da Allah ya sifanta kafirai, yukhribuna buyutahum bi aidihim. Mu a maimakon su kafirai bi aidihim wa aidil mu'minina, mu ko mu'minai sai mu koma yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil kafirina.
Ya Rabbi, ya Rab, subhanallah.
Shikenan sai mu zama yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mulhidina. Dan mulhidai suna barman musulunci da wani hadisi, shikenan sai mu nan da nan mu ma sai mu raka su, sai mu ce ƙarya ake wa manzon Allah, dan mu toshe bakin mulhidai. Nan da nan sai mu ce hadisi ƙarya ne. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Daka ina ce muku a tafi a sannu, a tafi a sannu, na san me nake cewa.
Gaskiya.
Alhamdulillah.
Allah ya taimaka.
To da haka sabon abin da ita tauba ta zo da shi shine wannan, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Wannan shine sabon hukunci a babin yaƙi da tauba ta zo da shi. Ba duk sauran hukunce-hukuncen yaƙi da tauba ta zo da shi kafin ta sauka da shekaru, Allah ya riga ya saukar da shi a wasu surura. Haka ba wani nasi da ta yi. Da haka magabatanmu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya yafe mana baki ɗaya da mu da su. Amma da'awar da suke ayatu saifi ta shafe, ayatu saifi ta shafe, ayat to ai kafin ayatu saifi akwai ayatu saifi. Ai Qur'ani ba ayatu saifi bace. In wannan aya ce ta faqtul mushrikeena haythu wajadtumuhu, ai akwai ire-irenta da sun riga ta da shekaru. Da haka ashe ba ayatu saifi ne alqur'ani ba, ayatu saifi ne. Da haka kuma abin tambaya, me yasa su waɗancan ayatu saifin Na Baƙara da na Nisa'u da na sauran surorin kamar Suratul Hajji, me yasa su waɗancan ayatu saifin ba su shafe komai daga sauran waɗannan hukunce-hukunce da kuke ce mana an mansukun bi ayati saifi, mansukun bi ayati saifi, mansukun bi ayati saifi? Me yasa ba a yi nasin waɗannan da kuke ce an nasi? Me yasa ba a yi da nasu ayatu saifi ta Baƙara ba? Me yasa ba a yi ba da ayatu saifi ta Nisa'u ba? Me yasa ba a yi ba da ayatul saifi ta Suratul Hajji ba? Me yasa sai ta Suratul Tauba kurin? Da aka takaitan takaicewa, hukuncin yaƙi ko jihadi a musulunci, babu wani yaƙi da Allah ya ɗora ga al'ummar musulmi su je su haikewa wasu bayansa saboda ba su imani ba, saboda ba su furta kalmar la ilaha illallah ba. Mujarradin rashin furta kalmar la ilaha illallah kurin aje a haikewa mutane, a babbake su ko a toye su ko a gididdiba su ko a tashi bam a cikinsu ko a yi musu fafafafa da harsashi a harbe su. Allah bai saukar da haka ba. Duk wanda ya wannan da nassin Alƙur'ani ya yi i'tida'i, Mu'tadi ne, ba mujahidi ba ne, ba mumini ba ne, mu'tadi ne.
Ta'addanci.
Duk wanda ya je ya haike wa mutanen da ba su haike masa ba, ba su haike wa ‘yan uwansa musulmi ba, suna zaman zaman su haka kurin, ba su taka ba su zubar, ka ce dan ba su yi la ilaha illallah ka je ka haike musu, to kayi udwani, kayi zalunci. Hadisai na sayyidina Rasulullahi da ake jawowa, umirtu an qatilan nasa hatta shahadu Allah ilaha illallah, ana jan su ba a mahallin su ba, ana yi musu fahimta bai bai. Wannan nasan ba kowaɗanne mutane manzan Allah yake nufi ba, mutanen da suka farwa sayyidina Rasulullahi da tawaggarsa su ne annasan. Yanzu umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu Allah ilaha illallah, ko umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. Mamman a cikin Alqur'ani, alladina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan
wa qalu hasbunallah wa ni'mal
wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. To yanzu wannan alladhina qala lahumun nasu,
dun nasu ake nufi.
Wannan nasu suwa ake nufi? Din nasu wannan istigraqi ne. Alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum.
tarjama
Ku ji fa, alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum.
Fakhshaw.
Yanzu ita nasun ta farko ta istigraqi ce? Ita al din ta nasun ta farko ta istigraqi ce? Wacce take a nasu din ta biyu ita ma ta istigraqi ce?
A'a.
Da annasu ta farko da annasu ta biyu duk wato al ɗinsu ba ta istigraqi ba ce, ahadiyya ce. Al ce ahadiyya.
Zikiriya.
Wasu mutane mu'ayyane ake nufi, alladhina qala lahumun nasu. Ka ambata ya Rasulullahi rundunar da wasu mutane suka ce musu, shine ma'anar qala lahumun nasu, wasu mutane, kaga sanannu ne. Wasu mutane suka ce da su innan nasa qad jama'u lakum, haƙiƙa mutanen nan, wasu mutane suka ce da su innan nasa qad jama'u lakum, haƙiƙa mutanen nan, wato abokan gabanku, haƙiƙa mutanen nan, wato abokan gabanku, qad jama'u lakum, sun muku mummunan tanadi fa, sun yi gangan ku fa, fakhshawhum, ku ji tsoron su fa, ku san na yi. To sai ba su tsoratan ba. Faqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Naka irin yanda nasu da nasu a cikin alladina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, irin yanda nasun nan da nasun nan a wannan aya dukka tana magana ne akan wasu mutane sanannu. To haka duk inda kuka ji manzo Allah ya ce umirtu an qatilan nasa hatta yashhadu alla ilaha illallah, umirtu an qatilan nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, wasu mutane ne muayyanai Mutane ne sanannu, ba ce ake duk mutanen da suke bayan ƙasa sai ya far musu har sai sun yi imani da Allah ba. Wannan shine ma'anar waɗannan hadisai na Sayyidina Rasulullahi. Tarihi, wato sirar manzon Allah, ita za ta fassara mana wannan. Mu koma cikin sira ta manzon Allah. Duk yaƙe-yaƙen na Sayyidina Rasulullahi, tun da kan sariya har zuwa kan Gazuwa, dukkaninsu wato na kariya ne, kare kai ne.
Gazuwa.
Aka mu dinga azar rawar jiki muna karkarwa saboda mulhidi ya yi wato bakin fenti ga musulunci, ya ce manzon Allah yana turawa ana tare ayarin mutane akan hanya, wato kenan wannan ai fashi ne, wannan ai wasoso ne ga dukiyar mutane da ba san hawa ba, ba san sauka ba. Wannan shine abin da mulhidan suke faɗa. To kuma shikenan kai kana musulmi, idan shi mulhidi ko bisa jahilci ko bisa tantiranci, shi ma ɗin ya sani, ya san abin da yake faɗan ba haka ba ne, amma tsabar tantiranci ne. To kuma shikenan kuma sai kuma karkar karkar karkar, sai kuma ka tsorata, kuma sai kuma alalabi waye mai laifi? A ba manzan Allah mai, a manzan Allah ba zai tura ai haka ba, wannan sai dai su Anas su kaga masa ko su Abu Huraira. Wannan mafita ce? Ana zuwa a farkon karo kurin shi kenan sai mu yi saranda, sai mu miƙa wuya. Ai daga za mu fece tsakaninmu da mu da su. In har muna da ilimin, mu gwada muna da ilimin. Babu wani ilimi a cikin nan da nan ka kore hadisi. Tsaya ka gwada ilimin ka wajen kare hadisin. Ya zo hadisai da suka zo cikin Buhari, cikin Muslim, cikin sunna ta manzon Allah. Mulhidi ya zo ya bar musulunci, ya yi batanci ga sayyidina Rasulullahi, ya ce ana turawa ana fashi. Shikenan sai ka sallama masa? Sai mu yadda cewa fashin ake yi? Ayarin suwa manzon Allah ya tura a tare?
Hiru Quraish.
Ƙuraishawa. Ƙuraishawan waɗanne?
Allazina
Kitatuman.
Wa akhrajuhu.
Manzon Allah ba a Maka haka haife shi ba?
Anan aka haife shi.
Gidan iyayensa ba a Maka yake ba?
Anan ne.
Dukiyarsa da ta iyayensa ba a Maka take ba? Sahabbansa na farko ba a Maka suke ba? Iyayensu da kakanninsu, kakannin kakanninsu ba a Maka suke ba? Dukiyoyinsu duk ba a Maka suke ba? Duk ba fidda su aka yi daga Makkan ba?
Guduwa suka.
A ɓoye, a sace a sace suka dinga barin Makkan saboda kar ma a bi su akan hanya a karkashe. Sun je Madina ba su da cas, ba su da as, ba abin batarwa, ba abin kashewa, babu wata kadara, babu wani tufafi na kirki, ba gida, ba gona, ba komai. Duk a sanadin wa? A sanadin ta'addancin kafiran Ƙuraishu. Me aka yi wa manzan Allah da sahabbansa? An wasashe su, an ƙwace dukiyoyinsu, an fidda su daga mahaifarsu, an kore su daga asalinsu. Waɗanda suka kori manzan Allah, suka kori sahabban manzan Allah ɗin nan, suka wasashe dukiyar manzan Allah da ta sahabban manzan Allah ɗin nan. Manzan Allah ya komo Madina. Da ya komo Madinan, ƙyale shi suka yi? Hatta ya komo Madinan, ya yi hijirar, ya baro mahaifar, ya koma inda, to ba za mu ce ba dangin iya ba na baba ba, akwai dangin mahaifiyarsa, Banu Najjari.
A Madina. Amma su sauran sahabban fa sun zo inda ba dangin iya ba na baba, ba su da kowa daga Allah sai ma'aikin Allah.
Ba uwa ba uba.
To sun koma Madina, ba a ƙyale su ba a nan ma. An zo an turo wa mutanen Madina da takarda ta barazana. Wato yanzu ku ne za ku karɓe shi, ku ne za ku tarbe shi, ku ne za ku taimake shi. Kun san abin da ke tsakanin namu da shi, amma kuka yadda kuka karɓe shi, kuke taimakonsa. To in ma mu haɗu da mu da ku mu yaƙe shi mu kawo ƙarshensa, wa'in ma ku kwanda sanin cewa to kuma ba za ku tsira da gare mu ba. ‘Ya'yanku, matanku, duk sai kun ɗanɗana kuɗa. Farko abin da suka kenan. Kafin ma sai na Rasulullah ya tura wata sariya, farkon abin da aka fara yi masa kenan a Madina, aka fara ƙoƙarin razana su mutanen Madina akan karɓarsa da suke, akan taimakonsa da suke, aka turo da saƙo na ta'addanci da kakkausan lafazi. Ko su juya wa manzon Allah baya su daina taimakonsa, ko kuma to su kwanda sanin daga su har ‘ya'yansu har matansu ba wanda zai tsira. Za su zo su haike musu da yaƙi a ramrami, sai sun ga bayansu daga su har shugaban. Wasu daga mutanen Madina har sun tsorata, har za su yi saranda ɗin. Sai na Rasulullahi labari ya kawo masa nan da nan ma'aikin Allah ya je inda aka yi gangamin aka iya da wannan saƙon barazanar. Sai na Rasulullahi ya same su, ya sauke su, ya kwantar musu da hankali. To ka ɗauka ma ba a yi wannan ɗin ba. Yanzu ko da ba a yi hakan ba, mujarradin abin da aka yi na fidda su daga mahaifarsu, fidda su da gidaddajinsu, wannan bai ba su dama ba, bai halatta musu ba da nassin Alƙur'ani, da nassin ayoyin Alƙur'ani. Yanzu ba Allah ne tabaraka ta'ala yake faɗa ba? Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli. To waɗannan ma waɗanda ma wasu ma ake ba waɗancan fa na farkon ma ake. To ya su waɗancan ai akhrajur rasula ne waɗancan, ba hammu bi ikhrajir rasuli ba.
Akhrajuhu.
Su waɗancan akhrajur rasula ne fa.
Zina lillazina yuqataluna.
Ba dan haka Allah ya saukar da wannan aya ba, aya ta farko da ta halatta yin yaƙin. Udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Alladhina ukhriju min dirihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah.
Na'am.
Yanzu wannan da aka ce manzon Allah ya tura an tare kayayyakin nasu, ba wannan izinin ne na Allah ya amfani da shi ba?
Uzina.
Ba Allah ne masa izini ba? Sannan kai musulmi ka ce zaka kore waɗancan hadisai da manzon Allah ya ɗabbaka wannan ayoyin na Alƙur'ani? To ita ayar ta Alƙur'ani ta kuma ka yaya da ita? Ai izini Allah ya masa. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadirun. An zalunce su, an cuce su shekara da shekaru. Da aka da turar ta kai bango, Ubangiji ya ce to udhina lil ladina yuqataluna. Ka gani, ba su ne suka fara kai farmakin nan, ba su suka fara kai hari ba. Darasin Alqur'ani, udhina lil ladina, bai ma ce lil ladina yuhajiruna ba, udhina lil ladina yuqataluna.
Yuqataluna. Aka daɗa fitowa, in ma baka fahimci mazalamar a cikin yuqatalunan ba, to bi annahum zulimu. In ma wannan duk ba taimaka ba, me Allah yake cewa a gaba? Alladhina ukhriju, ya fito da mazalamar qarara, alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah.
Imanin sa وما نقموا.
Sannan su zo su an tsare dukiyarsu a cikin Makkan, dan sun zo sun tare dukiyar waɗanda suka tare dukiyarsu a mahaifarsu, suka raba su da mahaifarsu, wani nau'i, wani yanki, su gaba ɗayan dukiyarsu ce ai aka tsare ta a Makka, aka raba su da mahaifarsu, aka raba su da sauran danginsu. Kurin ɗan wani yanki na dukiyarsu da ta zo girmawa, Allah ya musu izini da nassan Alƙur'ani, suka bi umarnin Allah tabaraka ta'ala, suka yi amfani da wannan izinin da Allah ya musu, suka tare wannan fatauci, kayan fatauci na waɗancan azzalimai, waɗancan mushrikai da suka zalunce su, suka cuce su. Kuma shikenan sai ka biya mulhidi, sai ka ce ai ko ba a kyauta ba.
An kyauta.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi,
بذل
سؤالي يا طبيبي وحاكمي، أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على المختار من آل هاشم، شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.
اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء
كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين.
اللهم ابن لنا جامعا
وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، بارك.